Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai girma shugaban ƙasa, talakan Najeriya ba shi da ƙorafi, ususun jihar Kano.
Gwamnonin da suka kasa biyan ma'aikata kuɗin da ya kamata, ta ya za su iya ɗaukan ɗawainiyar 'yan sanda?
Rimin zakara kowa ya riga ya ɗaura ƙuri'arsa tsam, wallahi ba zai yi ka ba.
Duk mutumin da ya sha wahalar, to idan daɗinmu ya zo da shi za mu ci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Majalisar Wakilai ta kammala tantancewa tare da amincewa da kafa 'yan sandan jihohi kamar yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya buƙata a makonnin da suka gabata. Batun dai ya daɗe yana janyo muhawara, musamman saboda matsalolin tsaro da suka addabi sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda masu goyon bayan ƙudirin ke ganin kafa 'yan sandan jihohin zai kawo jami'an tsaro kusa da al'umma, domin gwamnoni da hukumomin jihohi sun fi sanin matsalolin yankunan su, wanda hakan zai taimaka wajen saurin ɗaukar matakin kare hare-hare, satar mutane da sauran aikata laifuffuka. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali a zaman majalisar na wannan Alhamis shine yadda yayin zartar da wancan ƙuduri 'yan majalisar tsagin marasa rinjaye suka fice daga zaman bisa zargin cewa ba a bi ka'idoji da kundin tsarin mulki ya tanada ba yayin amincewa da ƙudurin. A cewar su, irin wannan gyara mai mahimmanci ya kamata a tattauna shi sashe bayan sashe tare da yin ƙuri'a yadda doka ta tanada, amma ba a yi hakan ba, a don haka suka ɗauki wancan mataki. A gefe guda kuwa, shugabancin majalisar ya bayyana cewa an samu adadin mambobin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya buƙata domin amincewa da kowane irin ƙudiri, a don haka ne ma majalisar ta bi dukkanin matakan da suka dace gabanin amincewa da shi. Yanzu haka dai idan wancan gyaran kundin tsari ya kammala dukkanin matakan da doka ta tanada, babban aiki zai koma kan yadda za a aiwatar da tsarin cikin adalci da sauran batutuwa kamar ikon gwamnoni a kan rundunar, hanyoyin samar da kuɗi, horar da jami'ai da kuma yadda za a hana amfani da rundunar wajen cimma muradin siyasa su ne za su kasance abin lura. Masana dai yana ci gaba da tsokaci kan kafa waccan runduna, musamman da wasu ke kallon matuƙar ba a yi wa tufkar hanci tun da wuri ba, to akwai yiwuwar abin da ake gudu ya faru, wato dai a rinka amfani da rundunar wajen cimma muradan siyasa. A gefe guda kuma akwai batun albashin su da sauran kuɗaɗen alawus, wanda shi ma masana irin su Comrade Bello Basi Fage ke cewa suna da ayar tambaya, tun da dai sabbin 'yan sandan idan hakan ta tabbata za su kasance ne a ƙarƙashin kulawar gwamnoni.
Gwamnonin da suka kasa biyan ma'aikata kuɗin da ya kamata, ta ya za su iya ɗaukan ɗawainiyar 'yan sanda? Daga ƙarshe harka da ta shafi cin hanci da rashawa shine zai faru. Kar ka manta akwai abubuwa guda uku da na dogara da su wanda nake gaya maka cewa su taka tsantsan duk abin da ka san gwamnatin tarayya tana gudanarwa, idan ka ba gwamnonin jihohi sai sun lalata shi. Wannan ya faru akan al'amarin zaɓen ƙananan hukumomi, kowa ya sani naɗi suke tamkar yadda suke naɗa kwamishinonin su. Ƙananan dokoki da suke yi a cikin jiha su yi creating law enforcement agency kamar Karota, Castelia da sauransu. Wani lokacin ma ana zargin cewa suna amfani da waɗannan hukumomin don cin zarafin al'umma. Abu na uku, ta ya kake kuɗi na da ake turo musu na ƙananan hukumomi wanda gwamnatin tarayya take turawa, da ana turawa mutanen nan ana zargin cinyewa suke ko cinyewa suke kai tsaye. In kai togaciya da waɗannan abubuwa guda uku, ta ya za ka ɗau abin da yake da alaƙa da jijiyar tsaron ƙasa? Ana magana aikin ɗan sanda, duk abin da ya shafi, in ana magana law enforcement agency ma, ana magana hukumar 'yan sanda ita ce take da prosecuting authority na harka komai da komai. Abu ne wanda yake muhimmi wanda in ka sake ka ɗauke shi ka ba wa jihohi, to ina tabbatarwa 'yan majalisa cewa akwai hatsari gagarumi. Ya kamata su je su tsaya su aiki da hankali, su nutsu, su gane me abin zai iya haifarwa.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, manazarci kan harkokin mulki da ci gaban al'umma a Najeriya. Da wannan kuma za mu tsinduma cikin harkokin siyasa, musamman da a jiya aka jiyo yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ke cewa da sake kan wasu kuɗaɗe sama da naira biliyan 22 da gwamnatin tarayya ta ware domin ayyuka na musamman. Batun da Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa mai bunu a jika bai kamata ya kai gudunmawar kashe gobara ba.
Alhaji Atiku Abubakar, kamanta kai ne lokacin da kuke kan dawo kuke ɗanɗana talaka azaba kala-kala a gwamnati, kace in talakan Najeriya yayi addu'a Allah ma ba zai karɓa ba. Alhaji Atiku Abubakar, kace ba ma matatan man fetur ba, in ka zama shugaban ƙasa duk wata kaddara da Najeriya ta gwamnati ka siyar da ita. Zargin da muke ma kai za ka siyarwa da kanka da kanka. Alhaji Atiku Abubakar, kar ka manta in duk baitul malin Najeriya mai girma shugaban ƙasa zai dilme, talakan Najeriya ba shi da ƙorafi. Ususun jihar Kano, domin ya bai balaraban gwamna kuɗi da balaraban mataimakin gwamna da 'yan majalisa masu afuruban na gaskiya akan ayyuka, ruwan sha, wutar lantarki, lafiya, ilimi, ususun hanyoyi. Da haka mu ba mu da korafi. Sannan na ji wani kisisi na da ake shirya kuma da Amina Abdulsalam kan cewa za a binciki takaddan karatunsa. Idan muka yi zargin shagoran gwamnatin Kwankwasiya na NDC, domin dan Najeriya ba wanda ya fi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a NDC, in shi ne ya turo masa wannan kisisi na, in kai zargi ba kai laifi ba. Saboda haka ina tabbatar maka dukkan wannan abubuwa da mai girma shugaban kasa yake ɗabbaka jam'iyyar APC, yake kare mata mutuncin da yake rukurkushe yan adawa. Mai girma shugaban kasa, muna godiya. Balaraban gwamna da yake ƙoƙari akan jam'iyya da shi kansa kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Waiya. A nan ma nake kira da duk wanda ya samu mukami a jihar Kano irin Abdullahi Waiya yake tafi da al'amura a siyasance, kowa ya koyi da shi. Ina tabbatar maka 2027, ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, APC.
Da yake Aminu Gurgu Mai Fulo ya kawo mu gabar da gwamnan Kano ke saukewa al'umma kabakin alkhairi, ya sanya mashawarci ga shugaban karamar hukumar Kura Al'amin Sani Dan Hassan shima ya shigo da godiya.
A madadin zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Kura Alhaji Rabi'u Babina Karfi, ya ce mu mika saƙon godiya ta musamman ga zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa kabakin alkhairi da ake taiwa al'umma a faɗin jihar Kano, wanda a jiya mai girma gwamnan jihar Kano ya tallafa wa matasa masu sana'a a kan Newton da masu yin faci su kimanin 1,116. Bayan nan kwanakin baya mai girma gwamna ya tallafa wa ƙungiyar nan ta akwatuna wanda aka ba su kuɗaɗe aka kuma ba su fulotai. Lallai mai girma gwamna, wannan motsa jam'iyya da kake a faɗin jihar Kano ta tabbata jam'iyyar APC ita take kanshin ɗan goma a kowane irin mataki. Muna ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Kano a ƙara waiwayar karkara, a yi musu ayyukan raya ƙasa, a kuma ƙara taimakon 'yan jam'iyya. Mai girma gwamna, wannan koke ne na ƙananan hukumomin da suke karkara. Da fatan mai girma gwamna zai ji wannan koke kuma zai ɗauki mataki domin a zo a taimaki 'yan karkara da ayyukan alkhairi. A madadin shugaban ƙungiyar Tinubu Abba Babina Organization reshen ƙaramar hukumar Kura, Kwamarar Abdullahi Najashi Karfi, tare da sakatarensa Honorable Sani Lawan Kura, da shi kansa PRO na wannan ƙungiya Alhaji Ali Yusha'u Muhammad Gainawa, ya ce suka ce a miƙa saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa tarba ta ƙauna da soyayya da inunawa 'ya'yan wannan ƙungiya a ranar Litinin a garin Kaduna. Bayan ya kammala samina ya fito ya tarbi 'ya'yan wannan ƙungiya, an yi gaisuwa ta ban girma, an motsa jam'iyya, an tabbatar wa da mai girma gwamnan jihar Kano karamar hukumar Kura ta jam'iyyar APC ce, karamar hukumar Kura ta Alhaji Rabi Babina Karfi ce. Mai girma gwamna, mun ji daɗin abin da kai mana, Allah isaka maka da alkhairi, kuma da yardar Allah za ka maimaita kujerarka cikin sauƙi da yardar Allah. Shugaban jam'iyya na mazaɓar Ɗan Hassan Alhaji Yakubu Ɗan Hassan, abin da kake na motsa jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗan Hassan a matsayinka na shugaban jam'iyya, lallai kana kan daidai, kuma da yardar Allah Alhaji Yakubu Ɗan Hassan da kai da sakatarenka Jibrin Jikan Maiya, in Allah yadda sai Allah ya aiko muku da babban rabo mai amfani.
Sai dai kuma duk da wancan ƙarfin gwiwa da Al'amin Sani Dan Hassan ke faɗi, akwai mabiya jam'iyyar NDC irin so Ibrahim Amas Flyover da ke cewa sun gaza gane inda aka dosa tun daga matakin ƙasa har zuwa nan jihar Kano.
In gode zuma farar saka Kwamar Abdulsalamu Dangwarzo tare da Mustapha Bawan Allah, wanda mutanen Kano Allah ya taimake mu, wanda za su ta wanda su tabbatar mun za in fami girma domin Samu muna ci muna sha, wanda mara zai tashi samu mataimakin shugaban ƙasa 2027 a sako da man fetur, wanda mara zai tashi zai samu mataimakin shugaban ƙasa a sako da taki, sannan a da bododin, saboda constitution ɗin Najeriya ce a daidaito, ba za a kulle na arewa a bata Lagos ba. Wannan saba constitution ɗin ƙasa ne, saboda yayin da ka saɓi laya ka yi adalci, ba ƙabilanci ba bambanci, ƙasar mu ce Allah ya haɗa mu. Amma yanzu ba mu san inna federal government ta dosa ba, saboda yanzu ka duba ga bashin da aka ciwa ƙasar nan, to sai dai kawai Allah ya ƙwace mu. Sannan wai a haka ko kuma ga ɗan siyasa yana cewa ta kowane hali, to ba ai abin kirki ba. Sannan gode Umar Balla, bawan Allah, wanda tarihin ko ba zai cika ba sai ka sa sunansa. Sannan jinjina Kaftin Nafe, bawan Allah, kai ma zaka taimaka kwamar in Allah ya kai mu lokaci. Sannan gode wa Dakta Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta da wuri haka da shi izinin Allah. Sannan gode wa Mansur Buda, shugaban NDC na karamar hukumar Botso, wanda ya ɗau layi dodar matasan Botso, wanda yake taimakon Umar Balla, saboda akwai shi da tsare-tsare masu yawa. Gode shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano, Hussaini Meriga, bawan Allah, na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ibrahim Hamas Flyover ɗan jam'iyyar NDC, wanda yana gusawa ne sai ga shugaban 'yan baka na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo, na cewa ya kamata jam'iyyar APC ta kwance rigiza ta sake shiri sakamakon wani hange da ya ce ya gano a wurin mabiya jam'iyyar ADC.
Kira da jagororin jam'iyya tun daga matakin jiha zuwa karamar hukumar Dawakin Kudu har da Warawa. Yau jam'iyyar ADC na ji an rushe shugabancinta na ƙasa na arewacin Najeriya a jihar Kano a Dawakin Kudu da Wara, amma tun da aka ce an rushe wannan shugabancin, in ka ɗauko ɗan takarar nan Honorable Alhaji Ali Aminu Dawaki, Ali mai jama'a, Ali mai matasa, Ali na matasa, Alin Dawaki, wanda iwa jam'iyyar PDP takarar majalisar jiha 2023 ya zo shine lamba na ɗaya a yawan ƙuri'u. Yau na ga Alin Dawaki ya ɗauki kwamitinsa ya shiga mazaɓin Wara, ya shiga mazaɓin Dawakin Kudu, yana ta haɗa kan jama'a, yana ta miƙa ƙoƙon barasa a wajen al'ummar Dawakin Kudu da Warawa cewar a zo a yi ADC a tsara shugabancin jam'iyya. Ina shugabanni na jam'iyyar APC? Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba, wallahi tsuguna bata ƙare mana ba. Jam'iyyar APC da jagorori, idan kunnen mu ya ji, gangar jikin mu ta tsira. Idan muka zuba Alin Dawaki ido ya je ya gyara jam'iyyarsa, ya yi shugabanci, ya zo suka yi takara, to Alin Dawaki zai iya jiƙa mana aiki, wankin hula zai iya kai mu dare. Idan ba mu kiyaye shi mun ɗau mataki ba, jam'iyyar APC a hannun Alin Dawaki si mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gyara baya zama sauƙi.
Gabar da Abdulwahab Ayuba Oyo ke neman gyara a jam'iyyar APC, sai ga jagoran ƙungiyar APC Media Forum ta ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Abdullahi Dan Dafan Shekara, na yabo ga guda cikin jagororin jam'iyyar APC yankin, wato Honorable Labbasi Abdullahi, bisa ƙoƙarinsa na ciyar da jam'iyyar APC gaba.
Wato samun jajirtaccen mutum shi ake buƙata a yanayi da muke ciki a wannan kadamin, irin su Labbasi Abdullahi Ja'oji, labbasin matasa, labbasin tsofaffi, labbasin malaman islamiyya, labbasin mata, labbasin 'yan karamar hukumar Kumbotso, dan gwagwarmaya mai taimakon al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Jayan irin su Labbasi masu son a zaɓi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kira Alin Ibrahim Shekarau, wanda ya ce a Idris Dan Kawu, wanda ya ce a Mudan Sir Ibrahim zuwa ciki, wanda ya ce a zo a taimaki Alhaji Ali Musa Haduwoka Dan Maliki. Wannan mutumin dan gwagwarmaya ne, mai kishin jam'iyyar APC ne, mai kishin al'ummar karamar hukumar Kumbotso.
Ma wasu na ganin kamar Kumbotson yadda take da tsarin gida-gida ga misali, anya ba a ce kamar akwai rabuwar kan hanyar yanzu tana nan.
Tun da aka kawo shugaban karamar hukumar Kumbotso Ali Musa Dan Maliki ya ɗinke wannan gida-gida ɗin, yanzu mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, alamar jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso. Wannan ce ta sa Labbasi fito da foundation ɗinsa, ike biya wa yara marayu kuɗin makaranta, ike taimakon marasa lafiya, i fito da shirye-shirye na jin kai, i fito.
Da tallafawa mata masu sana'a a cikin gida kamar irin su awara, kosai, kunun tsamiya, ake ba su empowerment. Wannan mutum, mai girma gwamna, kai wa Allah, kai wa annabi, ka taimaki al'ummar karamar hukumar Kumbotso, ka nemo narkeke kujera ka bashi.
Babu mamaki kan wancan batun haɗin kai da Abdullahi ɗan ɗafan shekara ke cewa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Ali Musa Haduwoka ya samar. Domin kuwa ko a wannan rana an jiyo shi na wata ganawa tare da ƙaddamar da tsarin yadda za a tallata jam'iyyar APC daga sama har ƙasa ƙarƙashin mai Juli Sheka, inda yayin wancan zama guda cikin iyayen ƙungiyar Honorable Musa Ɗan Zaria ya yi wasu jawabai.
Na fi kowa farin ciki a wannan waje na taro mai albarka, kasancewar inda wannan gamarya haɗaka kusan shekara 25 na nema a yi wannan abun, Allah bai adata ba sai a wannan dama da Allah ya ara maka wannan dama, shi ya tabbata cewa kai alheri ya karamar hukumar Kumbotso. To a wannan gaba ka nema a yi wannan abu, aka zauna da abokan aiki su gwazaye suka zo da abun muka karɓa domin mu taimaki tsarin ka, domin mun tabbatar kalubalen da yake gaban ka babu wani shugaban karamar hukuma da yake da ƙalubale a faɗin jihar Kano. Kayi wa mai girma gwamna zaɓaɓɓe Injiniya Abba Kabir Yusuf alwashin cewa za ka kawo mai karamar hukumar Kumbotso. Kuma abin alfahari shine duk faɗin jihar Kano mun yi alfahari cewa ba ka da waɗanda karamar hukumar take da 'yan rediyo da su tara wannan tawaga. Ina da dalilai masu ɗimbin yawa, domin duk wanda ya fara magana tsawon shekara 25 zuwa yanzu a rediyo mu ya zo ya samu kuma ya samu. Amma babban matsalar da muka samu shine duk wannan tsari da aka toshe shugabannin karamar hukumar da aka yi a karamar hukumar Kumbotso, babu wani yanayi da ya taba zuwa a ce yau taro in za a yi ga motar 'yan rediyo, wani abu ne za a yi na ta goma shi babu. Sannan ɗan rediyo bai samu ma damar da zai zo ya zauna da shugaban karamar hukumar sa kamar yadda Allah ya ara maka wannan dama ka tattara mu. Ka san wannan kalmar da kake ciwo gwamna alwashin cewa za ka yi masa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, a kunga kungan mu da shige shigen mu wannan tana taba tsauran shugabannin ƙananan hukumomi abokan aikin ka, domin suna ganin kamar kai shalele ne a wajen gwamna, mutum ne zakakuri jajirtacce, kuma ya yarda in ya baka amana za ka riƙe masa. Wannan dalilin yasa Allah ya dawo da kai. Shawarar da za mu bayar a madadin yan wannan tawaga shine zaka buɗe kwakwalwarka da fikirarka da basirarka ta kan shugabancin jam'iyya kaf da waɗanda ka ba su riƙe da madafin iko a gwamnatance, ko ka sa a bayan fage a riƙa bibiya. In mutum ba zai yi wa jam'iyyar APC aiki da mai girma gwamna ba da kai kanka Ali Musa Doka domin ya fitar da kai kunya, to tun ba a ce wani ba ne, to ya ajiye mana kujeranmu, ka samu wanda zai aikin nan ka bashi.
Kammala jawabin Honorable Musa Ɗanzari yake da wuya sai shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Ali Musa Haduwoka ya mayar da nasa jawabi.
Ga waɗannan gurguzan 'yan rediyo na ƙaramar hukumar Kumbotso da ake amansu a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, da dandazon matasa da mata da Ali Musa ɗan Maliki Haduwoka, an dunkule ana abu ɗaya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Alhaji Ado Yalo mai TV da Alhaji Abdullahi Gwazaye, na ga Musa ɗan Zaria kamar sabon mai unguwa. In dai magana a rediyo ce aka kalli mutanen nan da suke ɗakin nan, Alhaji, ai magana ta ƙare. Muna alfahari da ku 100%, kuma zan yi aiki da ku kuma 100%. Daga yau tallan ayyukan mai girma gwamna da manufofin mai girma gwamna ya canza sabon salo. Za ma canza a matsayin ku na gogaggun 'yan rediyo, wata ƙaramar hukuma ko jiha su zo su kalli sabon salo, su ma su ci gaba da abin da kuke yi. Za mu ba ku haɗin kai ku tallata ayyuka na mai girma gwamna da manufofi na mai girma gwamna. Ina so ku taho mu tafi kawai, Alhaji. Ba wani gate, ba kwazazzabe a hanya, wallahi tafiya ce ɗar za a yi ta. Ko gwamna ya ba mu umarni a yi tallar Tinubu, kuma Tinubu ci zaɓe, za mu yi tallar. Sunan Allah mai rahama mai jin kai nake kaddamar da wannan shugabanci na 'yan rediyo na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin mai Juli Sheka ɗan amanar Hadoka.
Honorable Ali Musa Hadoka kenan, shugaban karamar hukumar Kumbotso. Irin wannan dai ta faru a karamar hukumar Gwale, inda ƙungiyar APC Loyalist Forum ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Lawan Jingau ta kai wata ziyarar girmamawa ga guda cikin jagororin jam'iyyar APC, Dr. Naziru Dattiya Sayyadi, har ma shugaban ƙungiyar Honorable Sani Lawan Jingau ɗin ke bayyana makasudin ziyarar.
Yabawa da jinjina mai girma a gare ka bisa ga kyakkyawar karɓa, kyakkyawar tarba, shimfiɗar fuska da shimfiɗar tabarma da kai wannan ƙungiya mai albarka. Zukatanmu sun cika da farin ciki domin irin yadda muka same ka tare da tarin ayyuka a gabanka, tare da al'umma da kake ta ɗawainiya da su a daidai lokacin da ɗalibai suke gabanka, irin hidimar da kake ta addini, ta al'umma, ta ilimi kana ci gaba, amma ka yadda ka dakatar ka ba mu lokacinka. Wannan ya ƙara tabbatar mana cewa kai nagartacce ne, kai mai mutuntaka ne, kai Mai amana ne, kai mai tarbiyya ne, kai mai jin kai ne, kai mai taimako ne, kai mai tausayi ne, kai wanda ka san abin da yake ne. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, yanda ƙaramar hukumar Gwale take amfana da albarkacinka da yanda Kano ta Tsakiya take amfana da albarkacinka, muna fatan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗaga kujerarka a gaggauce. Allah Ubangiji ya tabbatar ma da kujerar nan ta famanin sakatare. Mun tabbatar cewa kira mu mai girma gwamna ya karɓa, illa iyaka mi ƙara godiya ga jagororinmu irin su Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, irin su Professor Hafizu Abubakar, irin su shi mai girma memba na Gwale Dr. Garba Ibrahim Disu, tare da Honorable ɗan Jummai mai jiran gado, tare da dukkanin jagori da shugabanninmu. Muna fatan yanda suka taka rawa a cikin wannan al'amari, su ma irin ladan da Allah yake bayarwa ga waɗanda suka assasa alkhairi, Allah ya saka a cikinsu. Da kuma uwa uba umarnin da ka bamu na cewar mu ƙara shiga cikin lungu da saƙo mu faɗa jam'iyyar APC muke.
Bayan kammala jawabin jagoran ƙungiyar APC Loyalist Forum Honorable Sani Lawan Jingau, sai ɗan gwagwarmaya Dr. Naziru Datti ya Sayyadi ya mayar da nasa jawabi.
APC a shekara ta 2027 wanda kuka yadda za ku tsaya ku tallata Alhaji Malam Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuka ƙara yarda cewa za ku tsaya ku tallata Malam Dr. Sa Ibrahim Shekarau ya zama sanata a 2027. Har ila yau kuka ƙara yadda cewa za ku tallata Honorable Alhaji Garba Diso, shi ma ya ci zaɓe a shekara ta 2027. Har ila kuka ƙara yadda cewa za ku tallata Honorable Adamu Mustapha Garba Ɗan Jummai, shi ma ya ci zaɓe a shekara ta 2027. To idan muka duba za mu ga cewa a ƙaramar hukumar Gwale ko ma a jihar Kano baki ɗaya, ban ga wata ƙungiya wacce ta yadda za ta yi wannan aiki lillahi billahi ko da kuɗi ko wuri. Da haka abin a gode muku ne, kuma a tabbatar muku da cewa wannan tafiya da kuke tafiya kuke akan daidai, kuma in Allah ya yarda za mu ci ribar wannan tafiya, za kuma mu gode wa Allah da Allah ya haɗa mu a wannan zumunci. Ban so na faɗa muku ba, amma dalili ya kama ni. Duk wanda ya bi ni a siyasa ko a mu'amala, babu bashi tsakanina da shi. Yayi ma sai na kwatanta na yi abin da zan faranta masa kuma ya ji daɗi. Shi sa tafiyan mu ta yi tsawo, saboda duk mutumin da ya sha wahalar mu, to idan daɗin mu ya zo da shi za mu ci. Waɗanda suke cikin wannan ƙungiya kusan gabaki ɗaya zan iya cewa Alhaji Sani kamar wayo yayi, sai da ya zaɓo jajirtattu, nagartattu, waɗanda ba masu kwaɗayi ba, waɗanda in suka tsaya suka ce eh.
Dakta Naziru Datti ya Sayyade kenan, guda cikin jagororin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale. Kuma gabanin mu leƙa batun Rimin Zakara, bare mu yi ratse zuwa ƙaramar hukumar Kura, inda Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi ke miƙa saƙon yin katin zaɓe a madadin ɗan takarar majalisar tarayya.
A madadin fasishin ɗan takara, nagartaccen ɗan takara, ɗan takarar da babu tsatsa a zuciyarsa, ɗan takarar da alkhairi ne a zuciyarsa, Suleiman Mukutar Kafu Banki, tabbas yana kira ga al'ummar ƙananan hukumin Kura, Madobi da Garin Malam, wanda ba shi da katin zaɓe, i gaggauta, i maza maza ije iyo katin zaɓe, domin me katin zaɓen nan shine mutuncin mu, domin me da katin zaɓen nan za mu tabbatar da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ci zaɓe ya gama. Da katin zaɓen nan za mu tabbatar da cewar mai girma gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, gwamna mai mutunci, gwamna mai tausayin talakawa, gwamnan da babu tsaba a zuciyarsa, gwamnan da alkhairi ne a zuciyarsa, Abba Kabir Yusuf 2027 ya ci zaɓe ya gama. Da katin zaɓen nan za mu tabbatar da cewar mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya ci zaɓe ya gama. Da katin zaɓen nan za mu tabbatar da cewar fasihin ɗan takararmu, nagartaccen ɗan takararmu, ɗan takarar da alkhairi ne a zuciyarsa, ɗan takarar da babu tsaba a zuciyarsa, Suleiman Mukutar Kabu Banki, tabbas da katin zaɓen nan za mu tabbatar da cewar Suleiman Mukutar ya zama ɗan majalisar Kura da Garin Malam da Madobi 2027 da ƙarfin ikon Allah. Da katin zaɓen nan za mu tabbatar da cewa dukkan wasu 'yan takarkarinmu na jihar Kano na jam'iyyar APC mai albarka za mu ci zaɓe 2027 da ƙarfin ikon Allah.
Uzairu Akarame bin nasu ƙarfi kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da aka jiyo matashi Imrana da kasoyi na yabo ga shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam bisa ayyukan raya ƙasa da kuma jin kan al'umma.
Yanda mai girma Aminu Barista ya riƙe amanan mai girma gwamna, mai girma gwamna a ci gaba da riƙe mana Barista Aminu Salisu Kada, domin mai girma Barista Aminu Salisu Kada ina ka fito tallan gwamna, burinsa mai girma gwamna 27 ka samu nasara. Shi isa a har kullum yake ƙara haɗa kan al'umma. Dai da mai girma shugaban jam'iyya ya ce a je a tabbatar an shiga lungu da sako, mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya samu nasara da sauran dukkanin 'yan majalisunmu. Aminu Barista Salisu Kada ya ba da wannan umarni. Saboda haka ina kira da shauran 'yan midiyan mu na karamar hukumar Garin Malam na jam'iyyar APC da 'yan midiyan mu na social media, ku fito a ci gaba da tallafa mai girma Aminu Barista Salisu Kada, domin so muke yi mai girma gwamnan jihar Kano kafin ƙarfe 12 na rana mai girma Aminu Barista Salisu Kada ya danka ma karamar hukumar Garin Malam a hannunsa, an ci zaɓe sassan sibil da izinin Allah. Shi isa muke ƙara godewa Allah da Allah ya haɗa mu da mai girma shugaban karamar hukuma wanda ya san mutuncin al'umma, wanda yake riƙe amanar mai girma gwamna, wanda yake kula da al'amarin al'umma, mai girma Aminu Barista Salisu Kada. A ci gaba da gahi suya hera na sallah. Shugaban karamar hukumar Garin Malam ya ce a zo a nemi goyon bayan al'umma tun daga matakin akwatu har zuwa matakin mazaɓa har zuwa matakin local government, a fito a tallafa wa mai girma Aminu Barista Salisu Kada da da shugaban jam'iyyar mu na APC domin a samu nasara.
Da kalaman na Imrana da Kasoye za mu yi saɓi zarce zuwa batun da ke faruwa a yankin Rimin Zakara, inda Malam Hassan Ɗan Ada daga ƙaramar hukumar Dala ya shigo da wani kira ga gwamnan Kano wajen neman biyan diya ga waɗanda abin ya shafa.
Gwangwan gwangwan gwangwan, ni babu abin da ke damuna da mu yan jam'iyyar APC wayanda mu jinin man kasa gaba kowa ya riga sun cewar Abba Kabir Yusuf muka yi, ba kuma za mu daina yin sa ba. Amma mai girma gwamna, ka ebo yan kunama ka zuba a ma'aikatan Land and Survey. Magana ta Allah, Rimin Zakara, wallahi duk wanda yake Rimin Zakara yan diyan nan, mu da muke da gonakin iyayenmu da kakanninmu, wallahi wallahi kowa ya riga ya daura ƙuri'a sa tsam, wallahi ba zai yi ka ba. Mu kuma da muke wakilanka, mu da muke jin komai, mai girma gwamna, dole mun fito mun gaya ma gaskiya. Amma yanzu mai girma gwamna, da kanka ka ce kai sai ka kwata kowa haƙƙinsa a Rimin Zakara, sai ka sa an ba kowa diyarsa a nan wajen, mai girma gwamna. Kuma yanzu an hana kowa diyan nan a Rimin Zakara. Mu da muke da iyayenmu da kakanninmu da suke babban mana gonar da muke nomawa, mai girma gwamna, mun san gwamnati ta fi ƙarfin kowa, amma lillahi wa rasuli an hana mu filayen da aka ce za a ba mu na diyan nan a wajen nan. To ka kaunaci Allah, ka kaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai girma gwamna, ka taimaka ka ba mu diyan nan a wajen nan. Wallahi mai girma gwamna, da yawa akwai wayanda in baka ba su diyan nan tasu a wajen nan ba, na rantse da Allah iyayen mu mutuwa za su. To gwara mu gaya ma gaskiya da a zauna ana gunagunin maganganu. Mai girma gwamna, gwara mu fito mu gaya ma gaskiya. Allah ya sa wannan saƙon ya je da kunnanka. Magana ta gaskiya, mu yan Rimin Zakara wallahi muna nan gunaguni ake yi. Mu kuma da muke wakilanka, mai girma gwamna, ba za mu bari mu ji ana maganganu na rashin jin daɗi ba a tattare da kai. Dole sai mun fito mun gaya ma gaskiya, saboda so muke mu ci zaɓe. Mun san cewar 2027 ta Allah ce, amma mu wakilanka ne.
Malam Hassan ɗan Ada kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Dala, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.